Mata muna son mazan mu su zama mahaukata. Ka ce zauna, she zauna, tashi, she tashi, kwanta, she kwanta. Ai ya zama John John kenan, excuse me to say. Jama'a, in mutum ya zama John John ma, zama da shi ba daɗi yo. Because ya yi bai yi ba, duka wurin shi ya yi ne tun da ke kika yi. Kina son ki yi wannan rayuwa? La. Da Annabi ya ce as-sala as-sala cikin Hajjatul Wada, she ce me? Wa ma malakat aymanukum, da abin da hannayenku suka mallaka. Su ne wa? Mata. In as much as we don't want to hear this, mu ne wa ma malakat aymanukum. Don ke mace ƙarƙashin namiji kike, amma mijinki ba kowane namiji ba. Shi sa na ce walin rijali alaihinna darajan da Qur'ani ya ce maza na da daraja akan mata, ba kowane individual ba o, wa inna ma mijinki. Ma wannan darajan nan ba daraja na ɓangaren inna akramakum inda Allah atkakum ba o. A'a, daraja na wannan government nan na zamantakewan aure. Ala sabilil misal, uwa na da daraja kan ‘yarta ko? Baba na da daraja kan danshi. Amma Allah na iya ya fi son baba, da kan baba. Kuma da na iya shiga aljanna, baba ya shiga wuta. Amma to irin wannan darajan nan, saboda kowane tafiya ya kamata a samu shugaba, a samu mabiyi. Shi yasa in aka mai da mace da namiji duka shugabanni, an zauna. Shi yasa dole kuma da Allah ya halicce mu, ya duba jinsin mace, ya duba jinsin namiji, ya duba halittar mace, ya duba halittar namiji, ya ga mace ita ce raunanna, ita ta cancanci da ta bi me? Ta bi mijinta. Shi yasa ba zalunci ba ne. Saboda innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'min har zuwa ƙarshen aya. Duk wanda ya sayar da sallah, ya azumi, ya wanga. Kun taba ji an ce namiji ya yi sallah raka huɗu, ladan shi ya dabo na mace? Shi yasa ba wani matsala. Shi yasa ki yadda mijinki ya mallake ki, shine addinin mu. Salamu alaikum. Ki yadda namijinki ya mallake ki shine addinin mu. In kika mallaki mijinki, kin saba ma nature, ba ma addini kawai ba, kin saba ma tabi'a. Kuma baki jin daɗin zaman aurenki. In kika ce karya ne kuma, je ki try. Shi yasa ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin min illa bi idhnillah. Ba su su cutar da kowa da shi face da me? Da izinin Allah. To nan zan ce, in muka duba Suratul Falaq, muka duba wa'anda sihirin da ya faffaru, da wa'anda Alkur'ani ya ambaci, da wa'anda hadisai suka ambaci, she mu ce sihiri na tabbatuwa, amma me? Da izinin Allah. In Allah ya ga dama, she ya bari abin da kika je kika yi ma mijinkin nan, she ya tabbata. Shi a ɓangaren shi ya zama mai jarabta ne, ke ma a ɓangaren ki ya zama mai miki mai mugun halin da kike yi. Allah ya bari ya tabbata ne don ya kama ki in baki tuba ba. Shi yasa mu san kaman sihiri yana tabbatuwa. To amma bai kamata mu mai da hankalinmu kan wannan too much ba. Da kin yi tuntube, wance ta yi. Kina tafiya kin ga gamu da kadangare, kin koma. Ba in kana irin wannan rayuwa, superstitious life, baka da peace of mind. As a human being, when you are living a superstitious life, you don't have peace of mind. Abinda ake ce ma peace and tranquility, baka da shi. Because anything that happens to you, ka ce wane yayi. This is the last time he was even eyeing me. You see, meanwhile, imagination ka ke bar kake ganin shi haka nan. Shi yasa it's good to know kaman akwai sihiri, but don't live a superstitious life. Kai komi wane yayi, komi wane yayi. Kana ɗaukan alhaki, Ka doki lamarinka duka ka sa hannun Allah. Yasa wala qad illa bi iznillah. Shi yasa muna karanta Suratul Kahf kullum ko? Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada illa an yasha Allah. Mun san dalilin saukan wannan aya. Salamu alaikum. Wa ya san sababin nuzul wannan aya? Shi yasa ya kamata mu sani, ba lokaci, ya kamata mu san kaman da izinin Allah yake faruwa. In Allah bai yarda ya faru ba, ba zai faru ba. Wala qad alimu. Shi yasa Allah kuma shi ya baka azkaru sabaha wal masa, ya baka mu'awwidhat, ya baka, ya baka, ya baka. Sometimes mu ke bari ake samun mu. Yau muka ce za mu tambaya wa ya karanta azkaru sabah sannan ya fita gida. Hey, Allahul musta'an. Allah ya taimaka muna. Wala kad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Kuma sun sani wanda ya saye wannan abun nan lahira bai da me, bai da rabo. Ke da kika ce wai ke miji duniya kike son ki samu mijinkin nan, lahira ba ki samun shi ko kin same shi? You cannot eat your cake and have it. Ba ki son ki yi aiki lahira ki je ki samu mijinki, kina son ki same shi duniya. Akwai hanyar da ake samun miji duniya a same shi a lahira, amma ba ta sihiri ba, ba ta shirka ba. Saboda ba Allah na iya ba mutum duniya ba shi lahira. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibat min arrizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Shi yasa kaya ka samu duniya ka samu lahira, ki samu mijinki duniya, ki samu kan shi duniya. In kina son ki dafa ne ki dafa, ki samu kan shi lahira kuma ta hanya da ya dace. Namiji abin da yake buƙata ki mai biyayya, in kika mai biyayya kin mallake shi. To amma mu ma ba mu so mu yi biyayya kuma muna so mu mallaki mazajenmu, shi yasa muke shigan bokaye. Tarjun najata walan taslik masalikaha inna safinata la tajri alal yabasi. Wani mawaki ya ce wai kana neman hanyar kuɓuta amma baka bin hanyar kubutan. Kun san kaman jirgin ruwa bai tafiya kan siminti ko yana tafiya kan siminti? To yanda jirgin ruwa bai tafiya kan siminti, haka ne in baka bi hanyar kuɓuta ba baka samun kubutan. Wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Allah ya ce abin da suka sayar da sayarwan da suka yi, abin da suka sayar rayukansu da shin nan ya munana. Law kanu ya'lamuna, da sun kasance sun sani ne, ya munana. Rannan last week na yi muku maganan bawan Allah wanda suka je suka yi sakawa ko dan wayen shi duka suka mutu, ya saura shi kawai. Wata tsohuwa ke bani labari, wai ya fito yana ta dukan motan shi, yana ta dukan motan shi, yana kuka. Ta tambaye shi menene, ya koro sun je sun ci maganin kuɗi. Yanzu da yake maganan ga dan wayen shi su biyun duka sun mutu, yanzu it is his turn. Yana ganin mutuwa vis-a-vis, yana tsoro. Shi yasa wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Abinda ka sayar da ranka ka karbin nan ya munana, da ka sani ne da baka sayar da ranka ka karɓi wannan. Ala sabilil misal, kamar cikin last year ne ko early this year, mun ji wata mata, wannan audio na kamar har Niger ya fito ko, wata mata da ta je ta yi amfani da padlock, mun ji ƙarshen ta ai mutuwa ta yi. Yasa wala bi'sa ma sharu, sai da sayar wannan, ka sayar da ranka ka karɓi wani abu ya munana, da ka sani ne da baka farawa. Jama'a mu kama Allah, mu kama Allah, mu san Allah muna cikin sauƙi, Allah ya san mu muna cikin sanani. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shadda.